Wannan shine bidiyon da na mana alkawari akan yadda za ka buɗe WhatsApp account, wato free WhatsApp number, yadda za ka buɗe free WhatsApp number kyauta ba tare da kana da layi ko SIM ba. Na yi wannan bidiyon ne akan wannan free update ɗin da muke. Idan kana kallon wannan bidiyon yanzu haka, ka tabbatar ka yi subscribe na wannan channel ɗin, wato ka danna alaman kararrawa, sannan kuma ka tabbatar ka yi liking da sharing ma 'yan uwa da abokai, sannan ka yi comment akan abin da baka gane ba. Mu je zuwa yanda za a yi ka samu free WhatsApp number, ka buɗe WhatsApp da shi a cikin wayarka, har ma su turo ma OTP nan take. Yanda za ka yi da farko, abin da za ka yi da farko shine wannan link ɗin dan ajiye shi a cikin channel nawa na Telegram. Idan ma yanzu haka a YouTube kake gani baka ciki, to ka tabbatar ka je ka yi searching na King Umar Crypto Update. Idan ka yi searching na King Umar Crypto Update, shine da kalle shi mai mutum 2,000 da wani abu, sai ka yi join da ka samu link a ciki. Yanzu mu je zuwa yanda ake wannan ka samu WhatsApp number kyauta shine da zaran ka danna link ɗin, zai kawo ka cikin Telegram naka ne kamar haka. Da zaran ya kawo ka ciki, da ku yi join na group ɗin, wato kamar haka. Da zaran kun yi join na group ɗin kamar haka, first abin da za su baku a ƙasansa. First abin da za su baku shine za su baku wannan, gashi nan da ku kalla admin ɗin, wato robot ne admin ɗin. Za su baku kamar haka da sunanka da komai da komai, gashi nan har da sallama ma. To abin da za ka yi da farko shine za ka danna wajen number nan. Idan ka danna wajen number, zai kawo ka cikin group nasa kamar haka. Da zaran ka danna ya kawo ka cikin group nasa, sai ka yi join nashi. Da zaran ka yi join, sai ka yi back, ka koma baya, kaga ka ƙara dawowa again cikin wannan group ɗin, sai ka ƙara. Amma wannan wanda ka yi join ɗin, a ciki ne da a dinga da a turo ma OTP. Ga OTP nan kamar yadda kuke gani, mutane suna ta receiving na OTP. To yanzu bari mu je mu buɗe WhatsApp guda ɗaya akan wayar mu. Guda biyun su ne masu amfani. A wannan channel ɗin ake sako WhatsApp number. A nan kuma da ka zo ka karɓi OTP na number da ka ɗauka. To yanzu bari mu je yanda za mu yi. Zan taɓa kan wannan, gashi nan. Za ku kalla yana sa har da bidiyon yanda za ka yi. Wannan idan ka taɓa zai kai ka channel ɗin, za ka kalla bidiyon yanda za ka yi. Kan nan gurin da ka taɓa, da zaran ka taɓa zai baka zaɓi ka tafi cikin Chrome, wato browser naka. Gashi nan zan tafi cikin Chrome nawa, in taɓa just now. To gashi nan zai kawo ni cikin Chrome nawa. Gashi nan za ku kalla dubunnan nambobi ne. Ga su nan kamar yadda kuke gani, nambobi ne kala-kala. Namba kusan 12,000, wanda duk yanzu haka wasu suna ta buɗe WhatsApp da shi. Nambobi ne sama da 12,000. Yanzu bari in kwafi na guda ɗaya in je in jarraba shi. Bari in zo tsakiya-tsakiya. Gashi nan, bari in ɗauki wannan number. Bari in kwafi nashi. Yanzu zan tafi cikin WhatsApp nawa direct. Gashi nan na zo cikin WhatsApp nawa. To dan in pasting na wannan number da na ɗauko. Wannan number guda uku ba number Najeriya ba ne. Wannan number guda uku, bari ku kalla wanda zan goge su yanzu. 22 221 ɗin nan su zan goge, sai in saka a nan wajen in sa 221. To da ka cire number guda uku, wani da ka cire number guda uku na farko ka sa shi, wani za ka cire number guda biyu na farko ka sa shi. Wannan wato na Senegal ne. To yanzu zan taɓa next. Allah sa wani bai ɗauki number ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na taɓa next. Wannan har wani ya ɗauka ma ya yi aiki da shi. Da yake wasu idan suka buɗe WhatsApp ɗin sukan je su yi sell, sukan sayar da code na WhatsApp ɗin ne. Idan sun sayar da code na WhatsApp ɗin, ana ba su $0.12. $0.12 ake ba su. Shi yasa wasu da zaran sun buɗe WhatsApp ɗin da shi, kawai siyarwa suke. Sell OTP WhatsApp, kawai siyarwa za su je su yi. To wannan na kawo mana shi ga mu masu yin wa'innan free update na WhatsApp ɗin, shine na kawo mana shi. Amma idan ka san yadda ake yi a siyar da OTP na WhatsApp, to da ka iya yi kai ma ka je ka siyar. Bari mu ƙara komawa mu ƙara ɗauko wani number. Bari mu ƙara dubawa ƙasa ƙasa dai. Gashi nan na ƙara kwafi na wani number, danne kai inda aka yi. To yanzu zan dawo dan danna register new number, sai in taɓa I agree, sai in ƙara sa number, sai in ƙara cire guda uku na farko, sai in ƙara sa shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, shi ma wani ya aiki da shi. Bari mu ta jarrabawa. Ga wannan yayi. To yanzu zan taɓa verifying another way, sai ka taɓa kan SIM, receive SIM message, kan shi da ka taɓa. Da zaran ka taɓa za su tura maka. Gashi nan, bari in dai taɓa shi, sai in taɓa continue. Da zaran ka taɓa continue, da ka koma cikin group ɗin can in ka ɗauka OTP naka.
To abin da za ka yi a nan shine da ka ɗauki wannan number naka, ka riƙe wannan number, gashi nan zan ja mana kan shi, number kamar guda huɗun nan, 1548, 1548, sai ka yi minimizing ka tafi cikin group ɗin. Gashi nan zan dawo cikin group ɗin ne yanzu haka. Sai ka shiga wancan support OTP ɗin. Ƙarshen number na shine 15, ƙarshen number na shine 1548. To a nan za ka duba. A nan gashi nan kamar yadda kuke gani, guda huɗun da ka ɗauka na farko shi da ka duba. In ka kalla number ka yayi daidai, to sai ka yi copy na OTP. Ga OTP nan a nan, your WhatsApp code, gashi nan a nan da ku kalle shi, guda shida. Your WhatsApp code shi za ka ɗauka ka riƙe. A haka za ka duba, a haka za ka duba. Idan sun turo ma code naka, to a nan da ka ɗauki code ɗin, sai ka dinga dubawa kana bambancewa. Wannan da kalla akwai na Facebook, wannan yanzu kamar wannan yanzu haka na Facebook ne, wannan shi ma na Facebook ne. Akwai masu yin aikin Facebook. Wannan na WhatsApp ne, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan na WhatsApp ne, wannan na WhatsApp ne, wannan. To da ku kalla akwai na WhatsApp, akwai na Facebook, haka za su yi ta turowa. A nan za ka samu code ɗin naka, gashi nan kamar yadda kuke gani. Ni ban ga nawa ba gaskiya har yanzu. Sai dai abin da na rasa wannan receive new message. Sun tura message, amma kafin a ƙara receiving na wani sabon message ɗin sai ya yi awa 1. Gashi nan kamar yadda kuke gani, kuma ba dama a yi kira saboda layin ba a wayarka yake ba. Su masu turo message ɗin kamar haka, su za su turo ma message naka. To yanzu sai dai mu ce Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Sai a je a gwada wannan hanyar, a gwada wannan hanyar, Allah ya sa a dace. Sannan ba wai ka dogara da shi ba, ka dogara da naka wanda yake hannunka. Ka dogara da naka wanda yake hannunka. Allah ya ba mu sa'a.